To, magana dai ta fito bayan rasuwar jaruman masana'antar Kannywood, Baba Saudi. Kamar yadda mutane suka sani cewa wannan baiwa Allah lokacin da tana raye ta nemi taimako. Wasu da dama daga cikin jaruman masana'antar Kannywood sun ƙaryata taimakon da take nema, cewa lafiyar ta ƙalau, rashin lafiya da ta ce ba ta da shi ba haka ba ne. Sai kuma social media da aka dinga yaɗa cewa daga cikin jaruman masana'antar Kannywood sun ƙi wallafa hotonta a cikin shafukansu. Tabbas mun waiwaye da dama daga cikin jaruman masana'antar Kannywood masu ɗora status a WhatsApp da masu ɗorawa a cikin social media irin su Facebook da sauransu, mun ga kwata-kwata ba haka ba ne. To, daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, ba mu so mu bayyana abun ba, amma yanzu haka dole mu bayyana. Baiwa Allah nan a lokacin da ba ta da lafiya ta nemi taimako, kuma waɗanda ya kamata su taimaka mata an saka a cikin social media cewa taimakon da take nema ba gaskiya ba ne. Kamar yadda aka sani, mawaƙi Rarara yana taimakawa jaruman Kannywood idan wani abu ya faru. Akwai Abdul Amart Mai Kwashewa, sannan akwai Sarki Ali Nuhu da Abba Al-Mustapha, wayanda su ne shugabanni a cikin masana'antar Kannywood, da kuma attajirai da ka taimaka idan wani abu ya faru. Idan ba a manta ba, Mai Sittin Goma da Allah Subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da rashin lafiya, shugaban ƙasar Nijar ne ma ya ɗauki nauyin wannan rashin lafiyar tasa, saboda ya kasance cewa shi ma yana kallon fina-finansa, ya ce yana burge shi. Da dama abin da ya sa jaruman masana'antar Kannywood idan wannan abin ya faru da su ake tsallakewa gida a tafi nema waje. Wasu da dama in ba ma'amala kake da su a cikin masana'antar ba, to wanda yake nesa yana ganin cewa duk masana'antar a tare ake kuma tafiya ɗaya ake, amma sai wanda yake ciki ne zai gane cewa gida-gida ne kuma akwai bambanci. Shi yasa ake ƙin taimakawa mutane. Mutum yaka iya cewa kai ba abokin mu'amalarsa ba ne. To, wayanda suka dinga ƙoƙarin cewa kada a taimaka mata, to mai yankewa dai ta yanki, tana neman taimakon Allah kuma ya gafarta mata, ya yafe mata, ya yafe mata dukkan zunubinta da sauran musulmi baki ɗaya.